Zina bashi ce kashi na 50. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Yanzu za mu ɗora. Kada ku manta, idan wannan zuwan ku na farko, ku danna subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ku samu sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Tana zaune a ofis ɗinta tana duba wani fayil, sai jin shigowar mutum ta yi. Ɗagowa ta kalla, ganin shi ne ya saka ta mayar da kanta ƙasa. Zan iya zama? Kai ta gyaɗa ba tare da ta kalle shi ba. Barka da aiki, Gimbiya. Jin sunan ya saka ta ji wani nishaɗi da shauƙi a cikin ranta, sai dai a fuska bata nuna ba. Najwa, please, ya kamata zuwa yanzu a ce na ɗan samu fuska ko yaya ne, ta yanda zan iya jin ƙwarin gwiwar yi maki magana. Fayil ɗin ta rufe ta kalle shi da fararen idanuwanta sannan ta ce, ina jin ka. Lokacin ki kawai nake son ki bani, Najwa. Domin tun ranar da na fara ganin ki a kamfanin nan, na ji kawai na samu matan aure. Amma na kasa yi maki magana har sai da na bincika na gano komai naki sannan na tunkare ki. Wow, har ka san ni wace ce kenan. Okay, faɗa ni wace ce? Sunanki Najwa, kuma ku biyu ne a gurin mahaifinku. Babanki ya yi aikin soja har zuwa babban matsayi kafin daga bisani ya zama ɗan siyasa. A yanzu babanki sanato ne. Kin taɓa auren wani soja mai suna Kamal, sai dai wata 3 kacal kuka yi kuka rabu da shi. Sannan ke ƙawa ce kuma masoyiya ce kuma aminiya ga fitaccen mawaƙin nan mai suna Habib Ismail, mawaƙin soyayya. Ni ma fan ɗinsa ne. Baki kawai ta saki tana kallon sa kafin ta ce, kai mutum ne? Idan kuma mutum ne, kai ɗan jarida ne ko? Murmushi ya yi sosai sannan ya ce, kin san an ce mai son ɗan tsuntsu shi yake bin sa da jifa. Sunana Sagir Muktar, kuma ni ne assistant director na wannan ma'aikata. So za ki iya yin bincike a kaina. Mu 'yan asalin Yobe ne, amma zama ne ya kawo mu nan Abuja, a Gwarinpa muke zaune, house number A144. Za ki iya bincika komai a kaina. Shiru ta ɗan yi kafin ta ce, zan iya fara tambayar a nan? Yes, go ahead. Okay. Ta furta tare da haɗe yatsunta guri ɗaya. Waye Sagir? Murmushi ya yi wanda ya ƙara fuskar shi kyau da kuma kwarjini. Sagir wani bawan Allah ne da ya taso a nan garin Abuja. Ya yi karatunsa a Cyprus, daga bisani ya dawo ya fara aiki a ƙarƙashin kamfanin mahaifinsa. Kuma Sagir saurayi ne, bai taɓa aure ba. Saurayi? Ta furta da mamaki tana kallon sa. Eh, mene abin mamaki? Na ga akwai 'yan mata a Abuja. A nan ma'aikatar ma akwai. Me yasa ba za ka nema ba? Ni ke na gani kuma ke nake so. Yardarki kawai nake nema. Iska ta ɗan furzar kafin ta ce, ina buƙatar lokaci na yi tunani. Ba ki da damuwa, na ba ki damar yin hakan. Amma kar a azabtar da ni da ɗaukar lokaci mai tsayi kafin a amince. Zan iya samun number? Murmushi ta yi sannan ta ce, yes, kawo na saka ma. Tana miƙa masa ya miƙe. Bari na baki guri ki aiki ko? Alright. Mari ya wanka mata tare da fuske jakar Nihal daga hannunta. Ya kuma fuske hannun Nihal ɗin. Na faɗa miki ofis zan je. Zan ta zaman jiran ki ne? Shirya yarinyar kaɗai. Kin tsaya sai munafurci? Amma na faɗa maka ban gama haɗa breakfast ba ne. Bai ma ji me take faɗa ba. Ya yi waje tare da Nihal ɗin. Wayyo Allah! Ta furta tana fashewa da kukan takaici. Mommy, babu ke bare ki share hawayena. Ba ni da kowa sai Allah. Ta furta tana ƙara rusa kuka. Wannan karon a fili take yin sa. Sai lokacin tana cewa lallai duk abin da kai wa ɗan wani sai an yi wa naka. Ya wahalar da Mommy. Shi yasa ni ma gashi nan ana azabtar da ni. Sakayyar Mommy sai kuma ta sake fashewa da kuka. Da sauri ta tafi bedroom ɗinta ta ɗauki waya ta kira Daddy. Daddy, I'm tired. Dan Allah Daddy, ka raba auren nan. Wallahi so yake ya kashe ni. Ta fashe da kuka. Calm down, Aziza. Ai na zo ina Kaduna yanzu haka. Kuma insha Allah gobe za ki gani a nan Yola ɗin. Ba zan yarda da irin wannan wulaƙancin ba. Yaushe Nazir ya yi arziki bare ɗansa? Daddy, kamar jaka haka nake a gidan. Har duka na yake. Ki bar komai a gurina. Dole in ba za a sasanta ba, zan ɗauke ki mu tafi. To Daddy, ta furta cikin shashsheƙa. Daddy dai faɗa yake, ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Ganin yadda Aziza ɗin ta rame ta yi duhu kamar ba ita ba. Kallo ɗaya rak za ka mata ka tabbatar ba ta cikin kwanciyar hankali. Sai da ya gama faɗa tas sannan Nazir ya kalle sa. Duk a tunaninsa zai ce masa a yi haƙuri, za su daidaita lamuran, amma ga mamakinsa sai ya ji ya ce, to ai an ce barewa ba za ta yi gudu ɗanta ya rarrafe ba. Abin da ka yi wa ƙanwata ne kafin ka aure ta, wani ƙaton ya yi mata. Ta so ta rufe mana, kuma gashi yanzu komai ya bayyana. Baki Daddy ya saki, maganar ji yayi ta hau kansa har tana neman tarwatsa sa. Wace irin magana ce wannan? Na faɗa maka halin ‘yarka ne.
Idan ma baka sani ba, to yau ka sani. Kaga kuwa babu namijin da zai yarda wani banza can ya lalata wata, shi kuma nan ya zo ta aure shi. In banda Aziza jinin Ruƙayya ce ma, da sam ba zan lamunci wannan ba, dan da tun a washegarin auren zan saka ya sake ta. To amma ba zan iya ba saboda Ruƙayya ta yi min halacci a rayuwa. Allah ya ji ƙanta da rahama. Dadi sam ya kasa cewa komai. Nazir ya miƙe yana faɗin, na yi tunanin sulhu ne ya kawo ka, amma ka zauna sai faɗa kake mana kamar wasu 'ya'yanka. To ni dai zan tafi gidana. Idan ya so kai Mashkur ka yanke duk hukuncin da kaga ya dace. Ke Aziza, tashi ki je ki haɗo kayanki mu tafi, cewar Dadi. Na yarda ta tafi, amma kuma babu inda za ta je da Nihal, dan daman ba da ita ta zo ba. Jin haka ya saka Aziza fashewa da kuka, dan ta tabbatar Mashkur tarko ya mata, saboda tana matuƙar son ɗiyarta. Kuma shi ɗin ba ƙaunarta yake ba ma. Sam ta kasa motsawa har Nazir da Mashkur suka bar ɗakin. Kuka sosai take, Dadi ya kasa hana ta, har sai ta yi mai isarta ta ci gaba da shishsheƙa. Aziza, ya ambaci sunanta a sanyaye. Bata amsa ba kuma bata ɗago ta kalle shi ba. Ni ban san ma abin da zan faɗa ba, amma ko mene ma na san laifina ne. Tabbas sai yanzu nake ganin illar abin da na aikata. Na kasa jan ku a jiki. Fa'iza ta yi kashe-kashe da dama, ciki har da matata da bata ji ba bata gani ba, kawai laifinta tsiwa. Da ƙyar na sha kan ahalinta, dan ba dan Fa'iza ba ta raye ba, da sai sun kai kotu, duk da ba su da ƙarfi. Allah ya yafe wa Fa'iza. Kuka Aziza ta sake fashewa da shi, shi kuma Dadi ya ci gaba da faɗin. An neme sa an rasa, gashi ke kuma ana azabtar da ke fiye da yanda na yi wa mahaifiyar a lokacin da take da cikin Muhasin. Tabbas na yi da na sani a lokacin da ba ya da amfani. Duk matan da nake aura nake saki babu wanda na samu albarkar 'ya'ya sai Ruƙayya. Amma na wofintar da ku. Na nuna arziki ya fi min komai muhimmanci. Gashi yanzu babu Ruƙayya, babu Fa'iza kuma babu Muhasin. Ke kuma da kika rage gashi kina ta shan wahalar rayuwa. Ni kuma matan yanzu babu su sai tulin dukiyar, ga tsufa yana ta ƙara zuwa. Zainab da ta zauna ma ita ma yanzu iyayenta sun saka dole na sawwaƙe mata saboda kes ɗin Fa'iza. Yanzu na dawo Kaduna, duk faɗin gidan nan babu kowa. Amma insha Allah zan gyara kuskure na. Hannu ta saka tana goge hawaye kafin cikin kuka ta ce, Dadi ka yi haƙuri. Zan daure da ci gaba da zama saboda Nihal. Duk da haka zan je can gidan Saifullahi mu yi magana saboda azabtarwar ta yi yawa. Ya hana ki aiki kuma sannan sai azaba yake maki a gida. Ƙaddara ta ce a haka Dadi, ta furta tana hawaye. Dadi dai jikinsa a sanyaye ya bar gidan, sai dai kai tsaye gidan Saifullahi ya nufa, dan baban Ruƙayya ma Allah ya masa rasuwa, kuma ko da yana da rai ma ba lallai ya iya ɗaukar mataki ba saboda ya tsufa sosai. Haƙuri Saifullahi ya yi ta bashi tare da bashi tabbacin lallai zai ɗauki mataki. Bayan fitowar Dadi kuwa da kanshi ya zo gidan ya kuma ɗauki Aziza da Nihal suka tafi can gidan shi, ya ce wa mai gadi lallai yana dawowa ya sanar masa cewar shi ne ya tafi da su, ya zo ya same shi. Sai bayan Isha ya same shi, nan ya yi masa sulhu da kuma nasiha. Mashkur ya nutsu kamar ya ɗauka har da bayar da haƙuri tare da faɗa masa lallai yana komawa zai kira daɗin Aziza ya bashi haƙuri. Sai dai suna zuwa gida ya jibge ta tare da gargaɗinta akan tabbas ta ƙara kai ƙararsa a bakin aurenta, kuma ya rantsuwa ba inda za ta tafi da ‘yarta muddin suka rabu. Kallon keken take, wayar na kunnen ta ce, Malam abubuwan sun fara yawa fa, kuma na fara ma saka shakku a kanka. Tana jiyo dariyarsa ta cikin wayar kafin ya ce, ni ba ke na yi wa kyauta ba, ɗana na yi wa, ko laifi ne? Laifi ne saboda kyauta ce da gurin wanda ban sani ba, kuma lambar ka in an kira ba ta shiga, sai dai in kai ne ka kira ni. Ni wannan ban ɗauke shi a komai ba baby. Baby kuma? Ta furta da mamaki. Eh, you are my baby. Ai ganin ki nake tamkar jaririya. Kaga ya isa haka. Duk abubuwan ka da kake bamu mun gode. Idan har ba za ka faɗa min ko waye kai ba, ko kuma ba za ka fito min da kanka ba na ganka, to dan Allah ka daina kirana, saboda na yi blocking wancan number da ba ta shiga, shine kuma kake hiding number ka kira ni, to gaskiya ba na so. Shikenan za ki ganni, za mu haɗu ranar Sunday, amma kafin nan ki yi min alƙawari. Na me kenan? Ko kin gani ba za ki ce ba ki so na ba dan Allah. Wallahi baby, kowace daƙiƙa tunaninki nake, ina tsantsar ƙaunarki, kuma aurenki nake son yi. Idan kuma ina da wanda zan aura fa? Ai ba ɗaura ba, ina son na shiga cikin manema idan ba damuwa. Malam.
Da zan iya faɗa maka ji da na ce ka yi haƙuri. Ai da zan iya haƙura da tuni na yi. To ni yanzu wani aikin nake, sai an jima. Dan Allah zan kira ki anjima, kar ki ɗagawa. Jin bata amsa ba ya saka shi faɗin, "Love you so much, bye." Ajiyar zuciya kawai ta sauke, sannan ta ajiye wayar tana ƙoƙarin barin gurin ta ji shigowar text. Ɗaukan wayan ta ta buɗe sannan ta fara karantawa. "Sadiya, ina raye. Kar ki tsaya kina sharholiya tare da tunanin na mutu. To ina nan kuma zan bayyana soon. Sannan da igiyar aure ta uku a kanki. Don haka ba ki da izinin kula wasu banzaye. Daga Muhasin." Ji ta gabanta ya yi mummunar faɗuwa. Ta miƙe tsaye tana kallon wayar, gabanta na faɗuwa. Ƙafafuwanta ta ji sun gagara ɗaukar ta. Don haka ta yi sauri ta koma ta zauna. Masu sauraro, kuna ji fa. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ta furta lokacin ta ji wasu hawaye masu zafi sun zubo kan kuncinta. Ji ta an saka hannu ana goge mata hawaye. Tana ɗagowa ta ga Junior ne. "Stop crying, mommy." Rungume shi ta yi tare da faɗin, "Okay, my son." Ta faɗa sannan ta saka hannu ta goge guntun hawayen. Kallon Little ta yi, ita bacci take ma. Daman Junior ɗin ne a tsakar gida yana wasa, sai kuma gashi ya shigo. "Inna tana ina ne?" "Tana bacci, mommy." Junior ya faɗa yana ƙara kwanciya a jikinta. Wayarta ta fara ringing ya saka gabanta faɗuwa, tana duba ta ga lambar Habib ne. Jikinta a sanye ya ɗaga kira. "Rabin jikina, ya kike?" Shiru dai bata ce komai ba, sai da ya sake faɗin, "Hello, ba kya ji ni?" "Ina jin ka." Ta furta a sanyaye. "Sadiya, lafiya na ji yanayinki a haka?" "Babu komai fa." "A'a, ga ni nan zuwa gidan." "Yaya Habib, don Allah kar ka damu, babu komai." Kashe wayar kawai yayi, ita kuma ta sauke ajiyar zuciya tana kallon Junior da ya fara bacci a jikinta. Mintuna kaɗan ne suka kawo shi gidan. Ba ta da ƙarfin fita, don haka shigowa yayi. Tana ji suka gaisa da Inna, bata ma san ta farka ba. Yana shigowa ya ganta a nan ƙasa kan dadduma, Junior yana bacci. Ɗaukar Junior yayi ya ɗaura kan gado sannan ya dawo ya zauna kusa da ita. "Mene ke faruwa?" "Idan na faɗa masa zan iya jefa shi a damuwa." "Sadiya, magana fa nake." Wayar ta fara ringing ne ya sa gaba ɗaya shi da ita suka kai duban su ga wayar. Gabanta banda faɗuwa ba abin da yake yi. "Ki ɗaga mana." Kai ta girgiza alamar a'a. "Me yasa? Ko na ɗaga ma babu amfani." "Me yasa? Kana gani private number ce." Ta faɗa tare da saka hannu a haɓa. Kira na uku na shigowa kawai ya ɗauka ya ɗaga tare da saka a hands free. "Baby, ko baki kusa da wayar ne?" Jin haka ya saka ta fuski wayar daga hannun Habib ta kashe gaba ɗaya. "Waye wannan?" Ya furta lokacin da annurin fuskarsa ya disashe. Shiru tai bata ce komai ba. "Sadiya, waye shi?" "Kada ka tsananta bincike, please." "Okay," ya furta sannan ya miƙe tare da ɗaukar key ɗin motarsa. "Yaya, please ka tsaya." Ganin dai da gaske fita yayi ya saka ta miƙewa da sauri ta bi bayan shi. A ƙofar gidan ta sha gabansa. "Haba yaya, yanzu zaka iya yin fushi da ni?" "Sadiya, ya kike so na yi? Na ce ki faɗa min menene matsalar, kin ƙi. Na lura a kwanakin nan sam ba ki son faɗa min wasu abubuwa. Kin fara ɓoye-ɓoye ke ma." "Ba haka ba ne yaya. Don Allah ka yi haƙuri." Ta faɗa tana sauke ajiyar zuciya. "Faɗa min menene to?" Ji ta ƙwalla ta cika fuskarta. Kullum soyayyarsu sai ta yi nisa Muhassin ke zama cikas a rayuwarsu. Gaba ɗaya ya zame mata ƙadangaren bakin tulu. "Ke nake saurara." Hannu ta saka kawai ta goge hawaye sannan ta kalle shi. Wannan karan dai ko rarrashinta bai yi ba. Amsar shi kawai yake jira. "Ke nake saurara." Dam dam dama. Sai kuma ta yi shiru. "Dama me?" "Babu komai." "Okay. In kin shirya faɗa min sai ki kira ni." Yana gama maganar ya juya ya shiga mota ya yi mata key. Tana nan tsaye bata ko motsa ba, jiki a sanyaye ta koma gida. Tana zama wani text ɗin ya ƙara shigowa. Har karkarwa take ta buɗe. "Ki ji tsoron Allah, Sadiya. Na faɗa miki ina raye amma kin ci gaba da ba wannan tsohon saurayin naki fuska ko? To tabbas za ki haɗu da fushina idan har baki sauya ba. Muhassin." Cikin azama ta yi dialing number, sai dai tana kira ta ji a kashe. "Na shiga uku." Ta furta tare da fashewa da kuka. Sati 2 kenan sam Habib ya kasa gane kan Sadiya. Har Inna da Baffa sun haƙura tambayar ta abin da ke damunta. Gashi guy ɗin nan da yake turo mata expensive gift. Wasa yake mata da hankali, ya ƙi fito mata da kanshi. Suka yi da shi za su haɗu, har ma ta gama shirya Habib ya zo gidan. Tana fitowa ta gan shi tsaye jikin motarta. Murmushi kawai ta yi ta ƙarasa. "Likita ta zama ma'aikaciyar gwamnati." Murmushi dai sannan ta ce, "Ai harkar likitancin ta fi daɗi." "Ai daman dole ba za ki ji daɗi ba. Yau dai ina so ki bani dama mu ɗan fita, please." Shiru ta na ɗan lokaci kafin ta ce, "To shikenan, zan yi tunani akan hakan.
Idan kika ce tunani, sai in ga kamar baki bani matsayi a zuciyarki ba. To shikenan, a ina kake so mu haɗu? Eh to, duk inda ya maki. To shikenan, idan nayi deciding zan maka text. Zan jira ganin saƙonki. Okay. Habib kallon ta ya kafin ya durƙusa har ƙasa ya gaishe da Inna. Tun ɗazu ta ce min za ku fita unguwa tare. Ta zauna tana shiririta, gashi har ka zo bata gama shiryawa ba. Sadiya ji ta gabanta ya faɗi, ta haɗi yawu da ƙyar, dan ta ga Habib ma kallon tuhuma yake mata. Tabbas ta san ta sharara ƙarya. Masu sauraro, ku dakace mu a nan, ma da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya. Kada ku manta, idan wanne zuwan ku na farko, ku danna subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ku samu sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kada ku manta da likes, comment, gyara, tsokaci ko yabawa. Sannan ku taya mu sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Mun gode, bye.